وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Baya haka yana gabatar mana da sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To cikin yardar Allah, kamar yadda dukkanin mako muka saba wajen gabatar da wannan karatu da wannan babban littafi na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-Ayan, wanda ya ƙunshi sharhi na takaitaccen littafin harshakin malami Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya ji kansa da gafara. Cikin yardar Allah yau ina jan muna darasi na 61 ko? To la Allah. To insha Allah ta'ala za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, fasalin da muka yi karatu a kansa shine na wanda ita aka ce lissalatul mafruda sabata ahwali, wato ita sallah ta farilla ta ƙunshi wasu halayya guda bakwai wanda suna nan a jere ko hawan hawa wadda ake bayar da su, wanda malam ya rabe ya ce huɗu daga ciki waɗannan wajibai ne, uku kuma daga ciki suna tafiya akan mustahabbi, wanda kuma idan da aka kalli manufar bayanin da malam yayi ta ƙunshi wato sallah ce wadda take da alaka da uzuri, ma'ana sallar mara lafiya, ko kuma a iya cewa tunda sallah ta lura, cikin sallolin larura akwai sallar matafi, akwai kuma sallar masu yaƙi misali. To amma abin da malam ya fi karkata a gare shi shine batun maganar mara lafiya ɗin. To mun kai ga ƙarshen bayanin da malam ya yi, har a ƙarshe dai malam ya nemi cewar mu dinga abin nan ba abin nan ba. A ƙarshe kai malam ya fito da ɓangaren abin da ya shafi nafila, ita kanta ya yi mana bayani a kai na ita kuma yaya ya kamata a gudanar da ita. Idan mutum ya zo zai iya shigarta da niyyar zama sai ya sallarsa a zaune, kuma zai iya farawa tsaye, daga baya ya je yana buƙatar ya zauna kuma sai ya zauna, ko kuma yana zaune ya miƙe. Duk wannan malam ya yi mana bayani a kai, da kusan wannan zance malam ya rufe mana. To sharhi da malam ya yi don ƙara samun fa'ida da alkhairin da ke tattare da darasin, to shine za mu ɗan koma kansa sai mu duba. To abin da malam yake nufi cewa shi mara wannan shi mai sallah, idza lam yaqdir ala halatin min al-halat al-arba'ati al-mutaqaddima, idan ya zama na cewar akan waɗannan halayya guda huɗu ba shi da iko, fa innahu yastahabbu lahu an yabda bil janb al-ayman. Saboda haka duk abin da zai fara mustahabbi ne ya fara gabatar da ɓangaren dama, wato ɓangaren sa na dama yake fara gabatarwa kafin batun maganar hagu. Wannan idan an je ga batun maganar ya kama sai ya kwanta kenan, idan a kwance zai sallarsa. Amma idan ya zama na cewar akan waɗannan martabobi na wajibci da ake magana ne, to sai mu ɗauka kamar yadda malam ya faɗa ɗin, fallati alwajib, ya ce awwaluha, na farko alkiyamu bi ghairi istinadi, ya ce tsayuwa ba tare da jingina ba. Don haka duk lokacin da ka zo za ka yi sallah, in dai ka zo kana da lafiyarka kana da ƙarfi, to ka tsaya cak, ba maganar ka nemi wani abin da za ka dogara da shi ko ka jingina da shi ko ka karkata ɓangarensa. Abin da ake so ka tsaya kyam. Thumma alqiyamu bistinadin, sai kuma tsayuwa tare da jingina. In ya zamana ka ji wani alamu bayan ka tsaya amma kana neman ka faɗi, a to ba yadda ka faɗin ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, da shekaru kai kanku cikin halaka, ku ɗauki hannayenku ku zinduma a cikin wuta. A'a, tunda akwai matsala akwai larura yanzu, to jinginu. Ka yi sa'a watakila akwai bango kusa da kai, to kawai ka ba wannan ɓangaren naka na dama sai ka jingine shi. In ma kuma a ɓangaren hagun kake, to shikenan ka jingina, ya zama na cewar ka samu ƙarfi na yadda ba za ka iya faɗuwa ba.
To idan ko ya zamana waɗannan matakai guda biyu duk sun wahalar da kai, ba za ka iya tsaya kyam da ƙafafunka ba, kuma jinginar ma ba za ta yi maka ba, to sai aka baka dama ta uku, thummal julusu bi ghairi istinad, sai kuma zama ba tare da jingina ba, sai ka zauna amma kar ka jinginar da sasanninka. Ka zauna kana zaune amma babu jingina. To sai ya zama na wannan kuma ka zauna ɗin amma fa kana jin kuma kamar fa jiri, hajijiya, kana neman ka faɗi. To daga nan thummal julusu bistinad, sai kuma zama da jingina. Waɗannan su ne malam ya ce wajibi ne. Wajibi ne a jera su, ka bi su akan mataki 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 da a sallar farilla. Amma idan ya zama na cewar wannan ɓangaren da bai zamanto wajibin ba ne, to shi ma kuma sai malam saboda haka sai ya ambace su kuma ya fitar da su. To in muka kalla malam mana magana waɗannan matakai guda huɗu, wannan sai ya ce jeranta su, fartartibu baina hadhihi al-arba alal wujubi, jeranta tsakanin waɗannan guda huɗu akan wajibci ne, dole ne. Ba za ka zo kawai shikenan dan ka ji kawai alamun baka da lafiya kawai sai ka tafi kawai ka zauna kuma ka jingina ba. A'a, in ka bi ka hau wannan ba zai yiwu ba, to ka hau na gaba, ka ga ba zai yiwu ba, ka tafi na gaba, ga ba zai yiwu ba, ka tafi na gaba. To wannan shine, dan haka ya ce wannan idan ya zamana idan yana da iko akan waɗannan halaye daga ciki, amma wa salla bi halatin, sai ya salla da halin da duna ha sabananta, zai iya tsaye kyam ba tare da ya jingina ba, sai ya tafi sai ya jingina, ya yi laifi. A nan me ya faru? Malai ya ce batalar salatuhu, sallarsa ma ta ɓaci. In ya daka tsalle ya tafi inda ba a aike shi ba, ko kuma inda ko da bai yi wannan ba, saboda haka yana da ƙarfi, lafiyar salau, to me ya kai shi? Da haka ya aikata laifi wannan. Malai ya ce to saboda haka akwai matsala, ba zai yi wannan ba. To duk wannan kamar yadda na faɗa mana, harka ce da ta shafi iko, jin ƙarfi. Addini na kula da al'amarin ingancin lafiyarka. Addini ya damu da lafiyarka. Kun ga hatta cikin maqasidin shari'a, kun ga akwai kula da hankali. Ba a son ka zama ɗan shaye-shaye, kuma hukuma ta tsaya kyam wajen ganin baka zama ɗan ƙwaya ba. Kar ka sha giya, kar ka sha aljan, menene aljan ko da irin su menene fari ko waye, da dai irin abubuwan da za su sa ka maye, kana tambele, kai ta maganganu baka san ma kana yi ba. Ka zo kana haɗuwa da tumakai kana gaida su, kana karo da katanga kana ba ta haƙuri, ko ka zo rami ne za ka tsallaka, saboda haka gashi kwata ce daga kafar ka ka wuce, amma ka ga mutum yana wani irin abu ya yi gaba ya dawo baya, saboda me? A cikin marisa yake. To duk musulunci kun ga sai taka birki a nan, saboda me? Saboda hankalinka ai ana buƙatar sa. Tunda baka da hankali me za da kai? An zo aka ce a fito takara na kansiloli, to kai fa a matsayinka na matashin ba za ka fito ba, duk kwalin takardarka, saboda me? Babu hankali, ba hankali, ba tunani. To kun ga ana kiyaye wannan. To hatta kun ga a nan abin da zai kai ka ga zama ka cutu, ka cutu ibada ce, amma wataƙila za ka iya tsayawa in baka jingina ba, kuma sai zindin sai mutum ya tafi ƙasa. To kun ga shari'a sai bata yarda da wannan ba, saboda kai da ake neman lafiya, alwala fa za ka zo ka yi, amma kana da rauni, kana da rauni, amma raunin nan sai dai ka kewaye masa. Saboda me? In har akwai matsalar idan ka zuba ruwa ciwon nan ƙaruwa ma zai yi, akan ciwon zai ƙaru. To saboda haka sai a haƙura. Kai sai ta kai ta kawo ma jikin ba zai iya karɓar ruwan ba. Idan ka zuba ruwan ba kamar yanzu da sanyi yake tunkarar mu, to sai zama a in ka je ka zuba ruwan a jikinka, to kana iya samun matsala. Ciwo zai kama ka, mura za ta kama ka, abin nan cutar za ta iya karuwa. Sai aka ce yi taimama. Ina darasin da muka yi dangane da batun maganar wanka? Wanka ya kawo, tun ya tashi mafarki ya yi da saduwa da iyali, saboda haka wannan wanka na kan shi. To menene abin yanzu? Ga kuma ruwan ba mai zafi. Ya sa ma malam ya ce to ka nemi ala, ka nemi abin da yake na Tanadar ruwan zafi, nemi hita ka ajiye, nemi abin nan kananzirinka ko kuma gas ɗin da zaka kunna, saboda gudun me? Saboda gudun kar ka cutu. Wannan wani addini ne? Addinin musulunci, addinin gata da 'yan gata, shi kaɗai yake da wani zai ce la ikraha fi din, babu tilas. Wa ma ja'ala alaikum fi din min haraj, ba mu sanya muku wani abin da zai kuntata muku a cikin sa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya dora rai sai abin da za ta iya. Can ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgurdan iyawar, daidai yanda zaka iya. Saboda kun ga ba inda aka matse ka, ba inda aka tirsasa ka. Haka in ka zo ka ɗauki azumi gashi, duba gani baka da lafiya aka ce aje, Allah ya kai mu bayan sallah. A'a, shekaru sun cin maka, zama da yin wannan zaka wahala, aka ce ka ciyar ka huta. Mace ce jinin al'ada ya zo mata aka ce ta ajiye sai bayan sallah ta rama. A'a, tana shayarwa, to wannan shayarwa saboda tsotso za ta shiga bala'i, za ta sha ga yunwa ita a jikinta, ɗanta kuma saboda haka nonon ba zai samu ba, aka ce ta ajiye ita ma sai bayan sallah ta rama. A ta ɗauki ciki, cikin ne yana azabtar da ita, yana wahalar da ita, aka ce ta ajiye ta rama bayan sallah. Addini kenan malam, musulunci. Wannan duk tausayi ne, duk taimako ne da Allah subhanahu wataala ya ba mu. To da haka a sallan nan malai yake bayani, sallan nan ta rashin lafiya, to kada ka galabaita kanka, karkata da hankalin kanka. Wani zaka ga saboda sabo sallar ta gama huda shi, ma'ana jikin ya karɓi sallah sosai, to mu ba shi da lafiya ko ya jiyo kiran sallah a gida, to fa hankalinsa ya tashi, sai ya matsa, sai ya fito, sai ya fito. Wannan ƙarfin imani ne, damuwa da harkar masallaci ne. Kuma innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Wanda ya ga yana raya masallaci, to wannan akwai kyakkyawar shaida a kansa. Lallai imani ne, imani ne da Allah da kuma ranar lahira. To in ya fito saboda wannan shauƙin da karsashin da yake da shi na idan aka kira sallar ba zai iya samu ya nutsu a gida ba, sai ya ce bari ya fito. A'a, alga ta mala, tun da in ka fito za ka iya faɗuwa, ba ma kamar ba wanda zai masa jagoranci ya kamo shi ya kawo. To kai sallar ka haka, yanda Allah ya taimake ka, zuciyarka takan wato curu ko ta yunkura ko ta nausa ta yi masallaci. To yau da goben nan da sabon da kai akan aikinka na alheri, to ko kana kan gadonka sai ka samu wannan ladan da ka saba na yau da gobe. Wannan ma kun ga gata ne da addini mana. Duk mutumin da ya saba aikin alkhairi, kana yawaita karatun alkur'ani, kai mai yawan zumunci ne, kai mai yawan kaza ne, amma rashin lafiya sai gashi an janyo wannan, ka samu kanka a gadon asibiti ko ka samu kanka a gida, baka samu damar yin wannan abin da ka saba na yau da gobe ba. To Allah sai ya ci gaba da baka ladan aikin da ka saba yi na yau da gobe. Shi yasa kun ga manzo Allah ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aiki a wajen Allah wanda aka dawwama ana yi ko da ya karanta. Saboda ka samu wani sirranka da zaka riƙe da yau da gobe, ko da ka samu rauni, larura ta zo, saboda haka ba za a hana ka wannan alkhairin ba. Shi yasa dagewa akan aiki na alheri ba ƙaramin abu ba ne. To idan muka ɗauka waɗannan jerance-jerance da malam ya sanya mana, dole mu ba su kulawa, saboda me? Ita sallar so ake ka lallaba kayarka in kai a karɓa, tana da matuƙar muhimmanci. Mun faɗa ya fi a ƙirga muhimmancinta, ya wuce duk yadda muke tunani. Ita ce gaba fa, ita ce farko. Da an zo maganar hisabi ran alkiyama, sallah fa ta samu matsala, shikenan, kai ma kuma sauran aikin ka fa ya samu matsala. Amma cikin alfarmar kai sa'a Allah ya taimake ka, sallarka ta karɓu, sallarka ta yi yadda ya kamata, alhamdulillah, ka fi samu rabo, ka wuce da izinin Allah, ka haye, da haka ba za ka samu matsala ba. To wannan abin lura ne matuƙa ƙwarai da gaske. Don abin da zai janyo sallar ka ta tawaye ko ta samu lalacewa ko ta samu ɓaci, to ka kiyaye wannan. Shi yasa amfani kenan ko alherin ka samu ilimi duk lokacin da za ka yi wani aiki na addini. Saboda haka ilimi ne yake fara zuwa kafin aiki. Ba za ka yi aikin ba sannan kuma ka ce bari ka nemo ilimin. A'a, shi yasa to kun ga yanzu hatta a ce sallah ta larura, sallah ta rashin lafiya, a'a, sai ka san ta, ka lakance ta. Saboda me? Saboda mara lafiya ba a ɗauke masa sallah ba matuƙar yana cikin hankalinsa.
In dai da hankali, ka san me kake yi, don tsananin zafin zazzaɓi, tsananin typhoid, tsananin ulcer, tsananin menene, hawan jini, tsananin waye, to wannan tsananin in dai da hankali, to ba za a ce ku ƙyale shi ba. Ai sai an sallame shi daga asibiti. Ina mai mara lafiya da abin nan a gida yake, amma sai ya zo sai ta cakuɗa sallah ta haɗa su. To wannan kun ga ba daidai ba ne. Ba za ku yi la'akari da idan Allah ya karɓi rayuwarsa a wannan lokacin ya za a yi masa, ya za ku mara, kuma me zai je ya ce? Wannan matsala ce, an samu matsala. Don haka shi yasa ka yi karatu, ka yi ilimi. Kar ka zo kuna musu da mutane, kana kan gadon asibiti ana cewa ku tashe shi ya sallah, na cewa bai da lafiya, ai sai ya samu lafiya. Wani karatun da ya ce ai an ce kawai larura in ta zo kawai, to wannan larura ce. A'a, kar ka kuskura ka bar mara lafiyarka ya tafi akan wannan tsarin. Kuma ita sallan nan fa idan an karɓi rayuwarsa ba wanda zai rama masa. Kar ka ɗauka nan na daga cikin aikin da za a rama mutum, ba wani ramuwa da za ka yi mar. In ya yi aikin nasa ne. Wannan na daga cikin ayyukan da mutum da kanshi zai yi kayan shi. Kawai da kanka ake so ka yi. Idan ka riga ka tafi shikenan, ka yi, ka je a baka sakamako. Ba ka yi ba, saboda haka ka je ka karɓi sakamakon ka shi ba na wannan rashin yin da kai. Saboda haka mu dage, mu koya, mu sani, mu iya, mu fahimci yadda addinin nan ya zo ya wayar da mu, ya gogar da mu, muka zama 'yan birni ba gidadawa ba. Saboda haka sanin addini shine wayewa. Sanin addini, sanin abin nan Alqur'ani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine yake nuna cewa lalle ka zama dan birni, wayayye ne kai, ka san me kake yi. Amma ba kar ka zo ka zama kidahumi soko a cikin addini, in an tashi abu sai aukin musu, sai musu. Kuma ka tafi makaranta, kar ka tafi ka je ka zauna kawai a social media kana an ta ko magana, abokai na ku zo da Allah yana da tambaya waya a cikin addini yanzu ban da lafiya kaza da kaza, shikenan sai ya jeho. Ta bakin masu magana suka ce da kare da doki kowa sai an tako kawai sai ya baka kawai tunanin sai ce ni ne yana tsammani, ni dai yana zata, ni dai kai kaza ne. Gani kamar magunguna ne, sai kai mamaki mutum kawai da ya je ya yi browser sai ya ga ko mutum ya zo ya ce maka in ka haɗa kaza da kaza da kaza maganin kaza ne. Ƙarshe kuma wannan abun akwai guba a cikinsa, bai san shi ba, bai san shi ba. To in kana neman magani ka tafi gaban likita, ko likitan gargajiyar ne je ka gabansa, kuma ka tabbatar da shi ma ya sani ba ɗan taka haye ba ne. Amma taka haye ne ka samu matsala. Shi yasa tun farkon shimfiɗar mala a gabatarwa ya ja hankalin mukallafi, kai matsayinka na baligi, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukm Allah fihi. Ce kar ka kuskura ka aikata wani aiki face sai ka san hukuncin Allah a cikin wannan aiki. Wannan shine jan hankalin da malam yayi. Kuma ya ce duk abin da za ka yi, nemi malamai ka dinga tambayar su. Malaman ma sai fayyace maka, saboda kar ka tafi wajen malam boka, kar ka tafi wajen malam Google, kar ka tafi wajen malam gashi nan, a'a malamin tsubbu ne kawai shikenan. Amma dai tunda dai a ƙasar Hausa sunansa malam, to kuma ka ce kana son ya fahimtar da kai ya za ka yi sallah yanzu ka samu larura, kun ga babu ba abin da zai gaya ma, ƙarshen ta je ya rubuta ka kuma ka samu matsala kenan. Allah ya kiyaye. To don haka mu bi akan tsarin da malam ya karantar da mu wajen samun cikuwar wannan sallah. Da haka malam duk ya kawo tambihi ta yadda zai zama da cewar mu ba akan ka'idan nan cikin waɗannan wajiba. Amma idan muka zo ɓangaren malam da ya magana akan waɗanda yake guda uku kuma, wanda su kuma mustahabbi ne, to shine kun ga sai ya maganar waɗannan mustahabbi guda uku da yake magana a kansu. Na farko, ba batun maganar tsayuwa ko zama ake ba, a'a, yanzu ta kai ga dole sai ka kwanta akan wannan larura. Sai ce ala janbihil ayman, in kwanciyar ta kama to ya sa sashin jikinsa na dama, ya saka ɓangaren dama, thumma ala aisar, sannan sai kuma a biyo ɓangaren hagu, thumma ala dhahrihi, sannan kuma mataki na uku ya shimfiɗar da gadon bayansa. Amma a nan sai mala ya ce fa idza khalafa fi thalatha, idan ya zama ya saba cikin waɗannan uku, lam tubda salatuhu, shi sallarsa bata ɓaci ba. Kun ji inda bambancin yake, sallarsa bata ɓaci ba.
Wancan idan aka goce dama ya ce wajibai ne. Waɗancan na tilas ne. Wannan kuma sai ce ya ce mustahabbi ne. Wannan akwai ɗaga kafa, wannan akwai ba da dama. Da ka tashi sai ka fara kawai shimfiɗar da bayanka kawai, baka biyo wancan jerin sai ka saka hagu, sai ka saka dama ko ka saka hagu ba. Kawai sai ka sa gadon bayanka a ƙasa. Ba komai, ba komai. Kun ga mun sami fahimta kenan. Don haka sai ya fara shi ne a nan yake cewa fa innahu yastahabbu lahu an yabda bil jambi al-ayman. Abin da yake na wajibi dai mustahabbi ya fara gabatar da tsagin ɓangaren sa na dama. Eh. To amma ya zama na cewa kuma fuskar sa ila al-qibla, ya zama na cewa al-qibla yake kallo. Eh. Ya zama na kamar yadda kun ga idan za a binne mamaci, kun ga ai tsagin jikinsa ɓangaren dama nan ake shimfiɗar da shi a cikin kabarinsa, sai a fuskantar da fuskarsa zuwa alƙibla. To in son samu ne duk wanda zai wannan kwanciyar, to mustahabbi ne saboda haka ya irin wannan. Idan ya zama da damarsa ba ita yake so ya shimfiɗa ba, sai ya shimfiɗa ɓangaren hagun ɗinsa, sai shimfiɗa, sai ya kalli gabas. Idan ya zama na ba zai yi wa saboda haka ya kwantar da gadon bayansa, ya ɗan ɗago kansa kaɗan yana kallon gabas, sai ya sallarsa. Insha Allah ya wannan sallah ta hau da izinin Allah. Allah ya karɓa mana. Eh, to kun ga dai ya ɗora mu akan yadda za mu daidaita, mu daidaita bayan, mu daidaita sashen mu, sannan ya zama da cewar mun sa alƙibla a gaba kamar yadda dukkanin magabata ɗin nan sun yi bayani yadda sallar nan tamu za ta iya yi. Wato amma ko da ya saba waɗannan ɗin, lam tubdala salatuhu, sallar saboda ta ɓaci ba saboda waɗannan hukuncin guda ukun na mustahabbi ne kamar yadda ya riga ya gabata. Sabanin bi khilafi halatin lati ala alwujubi, sabanin halayen nan waɗanda yake na wajibci ne tun akan na farko kenan. Inda kun ga ya saba da wannan. Wanda da hakan aka kuskure to ba zai zamanto cewar sallah ta lalace ba, to sallah tana nan akan bugiranta kuma tana nan akan matsayinta. To sai batun maganar jingina ɗin. Idan ya zama na za a jingina, to nemi abin da ka tabbatar da yana da ƙarfi zai ɗauke ka. Kar ka jingina akan abin da yake kwali ne ko itace ne, saboda haka ko ƙarfe ne, amma can daga ƙasa ya riga ya rarrake ko ya yanke. In ka kama shi saboda haka sai dai a je ku gaba ɗaya kai da shi kun yi kar. To kun ga nan ma sai ka je ka ɗauko wani ciwon tunda za ka iya buguwa a kar. Wannan abin da ka jingina da shi ya zama da ka je ka buga kanka ko ka buga jikinka. To yanda addini yake lallaɓa ka, yake kuma lallaɓa jikin naka, yake lallaɓa lafiyarka, to ka kula. Abin da duk zaka jingina a jiki, to ka nemo wanda yake mai ƙarfi ne. Eh, wanda yake mai ƙarfi ne za a iya jingina wa kuma a zauna lafiya saboda wancan dalili da aka ambata. To shi ma kun ga sai mu kiyaye ɗin saboda kar mu je mu faɗa kan. To amma idan muka duba batun maganar nafila, to ita nafila shine malam kawai kai tsaye ya ce fa yajuzu lil qadiri ala al qiyam. Saboda haka ya wajaba akan mai iko akan tsayuwa an yi salliha jalisan, ya zo ya salla a zaune. Kawai da ya zo ya shige ta kawai tunda nafila ce ya zauna, walahu nisfu ajr al-qa'im. Malai ya ce amma fa rabin ladan wanda ya yi ta a tsaye zai samu. Da can kun ga dattijanmu saboda girma da abin nan, kun ga zama suke yi da sun zo kawai shikenan, ko da kusan sallar farillan ba wannan lokacin za ka kawai an zauna. To a irin wannan ne sai ya zama da cewar yarinya ta taso tana hannun kakarta, tunda ta ga kawai sallah take a zaune, ita bata gane me manufa cewar rauni ta samu, kafafu ciwo ko akwai rashin lafiya shi yasa take zama ba. To sai ga ita ma tana kwatantawa. Daga nan an kai ta gidan miji haihuwa ɗaya, ita ma sai ga kawai ta mai da kanta kawai zama take a zaune tana ta sallah. To kun ga kuskure ne. Eh, kuskure ne. Batun maganar nafila ne, idan ana maganar nafila saboda haka ana iya yi a zaune, amma rabin ladan wannan mai tsayuwa saboda haka za a samu. Amma wai juzu an yadkhulaha jalisan, ya halatta kuma ya zo ya shige ta, wannan yadkhulaha jalisan ya shige ta da zaman ma, wa yaqumu ba'da zalika kuma, amma daga baya kuma sai ya tashi.
Zai iya yi, ya fara a zaune, to amma kuma sai ya miƙe. Aw yadkhulaha qa'iman, ko ya shige ta a tsaye, wa yajlisu ba'da zalika, sai kuma ya zauna daga baya. Wannan duk malam ya bayyanar mana da wannan. To idan a ɓangaren nafila ne, saboda haka ba komai wannan. Ba ɗora an ce ga wani abin da yake wannan wajibi, wannan ba wajibi ba, a'a. To kun ga dai wannan shine batun da duk malam yake mana. In Allah ya yarda, idan Allah ya kai mako mai zuwa, za mu shiga sabon fasali ne dangane da kuma abin da ya shafi ramuwar sallah ga wanda ya ɗau bashi a kansa. Ka bar wasu salloli, saboda haka sun wuce ka. To wannan bayanin ne malam kuma zai zo ya bayyana mana in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Allah ya sa mu dace, riko da hannayen jagororin mu zuwa ga abin da yake na alkhairi. Rayuwa da yanda take gudana kuma mu ci gaba da kulawa. Babu abin da za mu ci gaba da ya wuce addu'a na karan kawunan mu, shugabannin mu, iyayen mu, ƴaƴayen mu, samun shiriya, nasarar da duk gwamnati ta zo take bayarwa. Saboda haka mu yi mata addu'a, Allah ya ƙara ƙarfafa ta, Allah ya daɗa bata nasara, Allah ya sa a kai ga gacin duk da ake buƙata na alkhairi, gari ya zauna lafiya, a samu tsaro, yunwa a kore ta. Wannan wahalar tsadar rayuwa da tsanani da ake samu, saboda haka mutane ya zama da cewar an da musu da annuri, an da musu da karsashi cikin fuskokinsu da jikkunansu, ya zama da cewar kana jin ƙarfi, kana jin ƙwari, za ka fita baka tare da ni, za ka dawo gidanka cikin iyalanka kana cikin murna da farin ciki, ka shiga gidanka baka da wani razani ko tashin hankali. Wannan shi za mu ci gaba da yi, mu ci gaba da addu'a. Allah ya taimake mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu dora daga inda muka tsaya. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wa billahi tawfiq. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.